Me a sunanki?
Husaina Lawali.
Husaina Lawali, wace shiya?
Maru.
Ga ki hukumar Hisba ta jihar Zamfara, me kin kai an ka kawo ki?
Otal an ka kamo ni.
Wace hotel?
Ban san sunanta ba.
Ke da wa?
Da ni da wani mutum ne.
Me kin ka je yi hotel ɗin? Me kin ka je yi hotel ɗin? Me kun ka je yi hotel ɗin? A ki gaya min mana, me kin ka je yi hotel ɗin?
Unhwani ya tai yayi da ni.
Me wace nadama zaki?
Na yi nadama, ban sake ƙarawa.
Wani tabbaci zaki yi ma hukumar Hisba?
In an ka kama ni, duk abin da ya kamata.
Kin yi nadama ko baki yi ba?
Na yi nadama.
Allah ya tsare gaba. Ehe, ki gaya mana menene sunanki?
Sunana Sadiya Shehu.
Daga ina kika yi?
Ɗan Sadau.
Ɗan Sadau. Ga ki a hukumar Hisba ta jihar Zamfara, me ya kawo ki?
Mun zo sayayya kaya Gusau.
Ina aka kama ki?
Bakin otal.
Eh?
Bakin otal.
A wace shiya?
Ban san sunan shiyar.
Me kika je yi bakin hotel?
Kai mu aka yi da mashin, aka ce mu bari ya je ya dawo, daga nan ban.
Me kuka je yi da anka kai ku?
Cewa ya kawai mu zo za mu raka shi wani wuri mu je mu dawo, muka ce to. Muna zuwa ya aje mu, ya ce bari ya je ya dawo, daga nan sai aka kama mu.
Wace nadama za ki?
Na yi nadama da aka kama ni a haka.
Wani kira za ki ga 'yan uwanki mata da kada su faɗa cikin wanga hali da kika so?
Su yi tsoron Allah, su daina abubuwa wanda ba su da kyau.
Ki gaya mana menene sunanki?
Aisha Sani.
Aisha Sani. Wace shiya?
Tudun Faila.
Eh?
GRA Tudun Faila.
Ga ki hukumar Hisba, me kika yi aka kawo ki hukumar Hisba?
Laifi na yi.
Laihin me?
Kama ni aka yi hotel.
Wace hotel?
Lumana.
Eh?
Lumana.
Da ke da wa?
Ni da wani.
Da ke da wa?
Ni da saurayina.
Me kuka yi cikin Lumana?
Muna shiga ba mu yi minti 5 ba an ka yi locking.
Ko kin yi nadaman wannan kamun da aka?
Na yi nadama.
Me za ki ce ma 'yan uwanki mata don ganin cewa kar su faɗa cikin wanga?
Su ma su kiyaye.
An taɓa kama ki ko shi ne wannan karon farko?
Shi ne na biyu, ban gurin kuma in ƙara yi.
Ki gaya mana menene cikakken sunanki?
Sunana Fatimatu.
Wani shiya kike?
Tashar Lala.
Ga ki a hukumar Hisba ta jihar Zamfara, me kika yi kika samu kanki?
Sun dai isko ni har ɗaki na suka ɗauko ni.
A wani shiya?
Tashar Lala.
Cikin ɗaki ke da wa?
Cikin ɗaki mu.
Ke da wa?
Mu biyu.
Eh, ke da mace guda biyu ko ke da namiji?
Namiji dai, ban san sunan shi ba.
Wani nadama za ki yi akan wannan abu da kika aikata?
To Allah dai ya kyauta mana gaba.
Wani kira za ki yi ga sauran 'yan uwanki mata na ganin cewa kar su faɗa cikin wanga?
To kuma su ma Allah ya kare su.
Allah shi tsare. Ka bayyana mana menene sunanka?
Sunana Sunusi Musa.
Ga ka a hukumar Hisba ta jihar Zamfara, me ya kawo ka?
Eh, an same ni a Lalan Ra'abawu ne, muna zaune da wata.
Me kuka yi wuri?
Muna zaune muna shira ne.
Wace nadama za ka yi akan wannan kamu da an kama?
Gaskiya na yi nadama sosai, kuma ina kira ga 'yan uwa su ji tsoron Allah da abubuwan dai da kuke gaya musu, ba wai an kawo mu nan ba ne ko don a cuce mu ko a zalunce mu. Ana mana kira ne ga Ubangiji, abubuwan da ya faɗa kuma ake faɗakar da mu domin mu kiyaye wannan abun, saboda mu kiyaye rayuwar mu da kuma yanayin lafiyar mu da muke yi.
Wani tabbaci za ka yi ma ba hukumar Hisba?
Insha Allahu Rabbi, wannan shine na farko na ƙarshe. Insha Allahu ba za a ƙara ganina akan irin wannan issue in dai daga wannan ne. Insha Allahu Rabbi ba zan ƙara zuwa nan ba.
Allah ya tsare. Ka bayyana mana menene sunanka?
Babangida Muhammad.
Babangida Muhammad, ga ka a hukumar Hisba ta jihar Zamfara, me ka yi ka samu kanka a wannan hukuma?
To mu dai aiki ne ya kawo ni nan kamfanin Tractor. Kuma nan tasha ma'aikatan mu gaba ɗaya duk a wurin muke. To tazarar ɗakina da gun da zan ci gun mai abinci.
Me ka yi aka kawo ka hukumar Hisba?
Shi ne nake gama bayani. Gurin da
Dalilin da anka kama ka anka kamo ka hukumar Hisba.
To gurin mai abinci ni aka kamo ni a wajen abun mai abinci.
Eh, wurin da taka sai da abinci ko cikin ɗakin ta?
To bakin ƙofar ɗakin ta dai nan aka saman ni da ita.
Me kuka yi?
A'a, abincin daman ya kai ni kuma aka same mu ni da ita. Kaga
A wani wuri an ka kama ku?
A ƙofar ɗakinta.
Wani nadama za ka yi?
To, Ubangiji Allah ya shirye dukkan al'ummar musulmi gaba ɗaya.